Siyasiyya, akwai kuma ilmuka abin da ya shafi siyasar duniya. Fashtimaluhu ala hadha al-ulum mukhtalifa, haɗuwar da Alƙur'ani ya yi a bisa waɗannan ilmuka daban-daban dalilin ƙawiyyun, dalili ne wanda yake mai ƙarfi ala annahu kalamullahi ta'ala, cewa lallai Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wa wahayin minhu, kuma wahayi ne daga gare shi. Iz al-aql yuhilu sudur hadhihi al-ulum an ummiyyin, domin zuciya za ta kore, wato hankali kai wanda yake hankali mai hankali zai kore faruwar wannan ilmuka daga wajen wanda yake ba ummiye, lam yaqra'a wa lam yaktub qat'a, wanda bai taɓa rubutu, bai taɓa karatu ba. Kaga sai ka iya larabci ko ka iya rubutu za a ce za ka ƙirƙiri Alƙur'ani ko kuma za ka rubuta shi. To sai zamana Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka saukar masa Alƙur'ani an same shi ba karatu ba rubutu. Da a ce ya iya karatu ya iya rubutu, to da in sun jingina masa ƙirƙirar Alƙur'ani ma wataƙila su samu masu yarda da su, ko da duk da haka waɗansu sun yarda da su ɗin, amma da abun zai fi kama hankali da jama'a baki ɗaya. Za ka ce bai iya karatu bai rubutu, to ya zai yi ƙirƙirar Alƙur'ani? Za ka wannan ilmuka da aka karanta dole su tabbatar wa ɗan adam cewa shi Alƙur'ani ba sauƙaƙe ne daga Allah, Allah ne ya sauƙaƙe shi. Na biyu sai ya ce, tahdidun la munazziluhu al-insan wal jinn, iyakance wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Alƙur'ani na saukar da shi ga aljanu da mutane, ala itiyani bi mithlihi bi qawli, da ya saukar da shi ga mutane, ko kuma tahaddi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da saukar da Alƙur'ani ga mutane da aljanu, ala itiyani bi mithlihi bi qawli, inda ya ce su zo da tamkarsa, inda Allah yake ce kul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tu bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kun ya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la in ijtama'at al-insu wal jinn, da a ce mutane da aljanu ko aljanu da mutane za su haɗu, ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an, bisa su zo da irin kwatankwacin wannan Alqur'ani da ake karantawa, la ya'tu bi misli, ba za su zo da irinsa ba, ba za su zo su tarkarsa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashi su za su tallafa wa sashi, wannan ya ce mu sa kaza a nan, wannan ya ce mu sa kaza a nan, wannan ya ce nan mu cire kaza mu sa kaza, za su zo da Alqur'ani kamar yadda wato Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi. Domin duk abin da Allah ya yi sai dai ka kwaikwaya, ba za ka yi irinsa ba ko menene. In dai Allah ɗin ne ya yi shi, to ba wanda ya isa ya yi irinsa, sai dai ya kwaikwaya ya yi ɗan kama-kama, amma ba irin na Allah. Sannan sai ce kamata hadda fasaha'ul arabi wa bulagha'uhu, kamar yadda ya yi tahaddi da ainihin fasihan Larabawa da baligai, ma'ana masana balaga na Larabawa, ala itiyani bi ashri suwarin min mithli, ya gaya musu suma su zo da ainihin Alƙur'ani ko ce surori kamar guda 10 tamkar Alƙur'ani. Kai ya ce ban ba haka ba, bi suratin wahidatin, su zo ma da sura guda ɗaya kwatankwacin ko da kamar inna a'tayna kal kawsar, wacce ke da aya guda uku kawai, su zo da irin ta. Fa ajazu wa lam yastati'u, da suka gajiya da su samu iyawa, ba za su iya kawo ba, saboda mai Alƙur'ani ya wuce fiye da kake tsammani. Kitabun azizun a'jazan nasu, littafi ne buwaye gagarin wa misali, ya kuma gagari kowa, ba wanda yake sai ya zo da irin abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Fakana haza akbar dalil wa aqwa, ya ce wannan ya kasance babban dalili ne ko mafi ƙarfi, burhanun ala annahu kalamullah, hujja ce, Dalili ne akan cewa maganar Allah ce. Wa laysa min kalamil bashar fi shay'in, ba maganar mutum wani abu cikin maganar mutum a cikinsa, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku kuma, a hankalce istimaluhu ala akhbaril ghaibi al-adida. Ka duba labarin da Alqur'ani yake bayarwa waɗanda suke da gaibi masu yawa da gaske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai na aka halicci Annabi Adam, sai aka ba shi labari. Bai na Nuhu ya annabta, bai na Annabi Musa, Salihu, Ibrahimu, Yakuba da dukkan annabawa bai na suka yi da annabta, amma Allah sai ya bashi labarin su, ga suna muna karantawa a Qur'ani har yau har gobe. Kaga abin da yake gaibi ne Allah madaukin sarki ya bashi labari, da sai zama Alqur'ani ya haɗa duka ainihin labarai waɗanda suke mughayyabat a cikinsa, wanda za a ba mu labari ba mu aka yi, amma ga muna karanta kamar muna nan haka in ana karanta maka da wallaci zahara, wacce ta bayyana ba'aduha tabaqa ma akbar bila ziyadatin wala naqsan ko naqas, wanda ainihin sashinta ya ainihin bayyana aka ba da labari ba tare da ƙari ba ko babu rage. Shi Alƙur'ani duk inda daga kan ba da labari cikakke ne, ba shi da buƙatar ƙarin bayani, sai dai a fassara ma a gane me ake nufi kawai. Amma ta nan ya kamata a sa kaza a cikin Alƙur'ani, ba kaza ya kamata a sa ba, ba dai Alƙur'ani ba. Wannan kan ba a masa shi. Ba wanda sai ce wani abu ce bai dace a nan ba a mai da shi ne. Sai dai rubutun wani na larabci ko littafin da wani wallafa ya yi larabci a ciki. Domin za ka zo ka ce nan larabcin bai zanna ba, a nan na hawan bai zanna ba, ko nan ai ya yi karo da ka'ida ta nahawu ko ka'ida ta balaga ko waye waye, amma Alƙur'ani ba wanda ya isa. Yadda ka gan shi haka za ka gan shi. Na huɗu ya ce, ma dama qad anzala Allahu azza wa jalla kitaban ukhra, tare da cewa wato Allah madaukakin, hakika Allah madaukakin sarki ya saukar da littafi ukhra wani daban, ala ghairi Muhammadin, ga wani annabi Muhammadu, ka Taurat, kamar at-Taura, ala Musa, ga Annabi Musa alaihi salam, wal Injil, kamar Injila, ala Isa alaihi salam, kamar bisa annabi Isa alaihi salam, Allah ya tsira da mace tabbata gare su, tsira da mace Allah tabbata gare su. Ko wannan littattafan an saukar da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yunkir an yakuna al-Qur'an qad anzalahu Allah ta'ala. Wannan littattafai da aka ambata ba su yi musu cewa Alqur'ani sauƙaƙƙe ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kama anzala al-kutub as-sabiqa lahu, kamar yadda aka saukar da littattafai da suka gabace shi. Wa hal al-aqlu yahilu nuzul al-Qur'an aw yamna'uhu? Washi yanzu hankali zai kore saukar Alqur'ani ko ya hana shi? La, ba haka ba. Bal al-aqlu yahtammu nuzuluhu wa yujibu. Yace ba haka ba, shi Alqur'ani dai yana himantuwa da amincewa da cewa Alqur'ani sauƙaƙƙe ne, kuma yana wajabtar da saukar da shi a kai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi ya ce qad tattaba'at tanabbu'atihi fa kanat wifqan ma tanba'a bihi tamaman. Sannan kuma bayan haka yana bibiyar hukumar Alƙur'ani din kamar yadda ya kasance ya ainihin bibi abin da ya gabata wanda yake cikakke cif ya zo a cikin shi Alƙur'ani. Kama kan tattaba'at akhbaruhu, kamar yadda labaransa suka bibi juna. Fa kanat tabaqa ma qassahu wa akhbara bihi sawa'un bi sawa'in. Yace hakika matakaiya na shi Alƙur'ani na kissarsa na labarura da aka bayar daidai da daidai, kama jaratin ahkamuhu wa shara'i'uhu, kamar yadda hukunce-hukuncensa suka gudana da shari'o'insa shi Alƙur'ani, wa qawaninihi, da kuma dokokinsa da suka sauka.
Fa haqqaqat wato kullu ma urida minhu, ya tabbatar da dukkan wani abin da ake nufi da shi, min amnin wa izzatin wa karamatin, na aminci da kuma ruwaya da kuma karama, duka wannan yana ba da labarin su. Yace wa ilma wa ilman wa irfana, ko da ilmuka da kuma dukkan wasu sansane, ya shahadu da zalika tarihu da daulatul rashidi. Yace wannan yana tafiya da ainihin wato ko shi yana shaidawa, tarihi yana shaidawa na dauloli na rashid wanda suke shiryayyu, ridwanullahi alaihi, wato ana nufin sahabbai da aka ce khulafa'ur rashidin, Allah ya yarda da su baki. Wayu dalilin yutlabu ba da hada ana ce to yanzu duk abin da aka ba mu labari ɗin nan, to wani dalili muke buƙata bayan wannan? Ala kaunin qur'ani kalamullah wa wahyi, bisa cewa lalle shi alqur'ani sauƙaƙƙe ne, ko mu ce magana ce ta Allah kuma wahayi ne daga gare shi. Anzalahu ala khairu khalqihi, ya saukar da shi ga mafi alkhairin halittarsa, wa khatima anbiya'ihi wa rusulihi, ga cikamakin annabawansa ko manzanninsa, shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me kake so a gaya? Wannan dalilai da aka baka na alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shafi hujjoji waɗanda suke na hankali, yadda hankalinka zai ɗauka, to idan aka tsallaka wannan, to kake buƙata? Ma'ana dai babu kawai. Wanda duk kaga wannan hujja da aka bashi ta dalili, aya, hadisi, aka zo aka bashi na hankalce, bai yi aiki da shi ba, har yanzu yana cancan alƙur'ani sauƙaƙe ne daga Allah, to ba shi ba ya yi dawa, ya riga ya tashi daga aiki na masu hankali ya koma mahaukaci. Allah ya sauka.
Amin.
Al-faslu thamin, fasali na takwas, shi kuma al-imanu bil rusul alaihi wassalam, imani da manzannin Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su baki. Al-imanu bil rusul ko kuma yu'min muslim, shi musulmi zai yi imani bi anna Allah ta'ala, cewa lalle Allah madaukakin sarki qad istafa minan nasi rusulan, Allah madaukakin sarki ya zaba daga cikin mutane, ya zaɓi manzanni, wa auha ilayhim bi shar'ihi, ya ai musu wahayi na shari'o'insa, wa ahada ilayhim bi iblaghihi, ya yi alkawari da su su ida wannan sako. Duk wani manzo ya zo sai ya kakkaɓe abin da aka bashi kaf, ya gaya wa al'umma faru da shi, baya rage komai, baya koya komai, duk abin da aka gaya masa sai ya faɗa. Domin karantarwa ce, in aka je ba a karantar da mutane ba, mai aka yi? To mutum ne Allah ya bashi ilimi sai ya kif ya shuru, bai karantar da kowa, bai gaya wa kowa komai bai, ya shuru. To da ilimin sai ya yi amfani? Bai yi amfani ba. To annabawan Allah ba haka suke ba. Su annabawan Allah kan duk abin da ake da bukatuwa da shi, to Allah madaukakin sarki in yayi musu wahayinsa sai sun yi da shi al'umma, sai sun gaya wa al'umma dukkan abin da aka gaya musu. Har aka zo kan annabi sallallahu alaihi wasallam, hajjin sarfan kwana ba tara sahabbai ba, yana ce hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu, na yi da sako, na yi da sako. Suka ce ballagta ya rasulullah. Sai ya ce Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, na yi da sako. Kaga wannan shi zai nuna maka babu wani annabi da zai zo a cewa ya tafi da wani ɗan abu ya riƙe a jikinsa, ya ko a zuciyarsa ya tafi da shi, bai riƙe da shi. Shi yasa karantarwa ta addini, duk wani abin da yake lungu da sako sai an karantar da shi. In ba haka ba, za a ce za a karantar da zamantakewar gidan manzon Allah, ya za a karantar da zagawa irin ta manzon Allah, kaza irin na manzon Allah, duk saboda wai al'umma su karantu, su fahimci menene za a yi domin a samu sakamako ranar tashin alƙiyama. Amma in ba ka wani abu, ai ba abun faɗa ba ne. Yawa, to amma a bari a ce ba faɗa ɗin ba kuma an ɓoye shi. Sannan kuma in aka ce ba faɗe shi ba, to mu ƴan baya za mu yi mai aiki? Kaga an gama to sai aka fahimci ko duk abin da kaga cewa wato baka gane shi ba, to baka gane shi ba, ba wai babu shi ba. Alimahu man alimahu Ya ka ce jahila ko wanda ya sani ya gane, wanda bai gane ba ko bai gane ba, ya jahilci abu. Amma shi ilimi yana da daren daram, kowane irin abu yana da duk alƙur'ani shi kuma duk zamanin da aka zo yana tare da zamani iri ɗaya, babu ainihin rai. Sai ya ce ya alƙawari kuma iblagihi li qata'i hujjatin nasi alayhi yawm al-qiyamah, saboda yanke ainihin hujja ga al'umma ranar tashin alƙiyama. Yanzu kun ga da ba a aiko mana manzo ba, wataƙila mun ji sai ce Allah haka kan zai zo duniya, ce mana ga wanda zai gaya mana kaza, ga wanda zai ce mana kaza, ga abin da za mu yi ba, haka muka ta zama ya Ubangiji. To sai aka yanke maka hanzari, aka aiko manzo. Manzon ma da aka aiko shi ba a bashi haka ba, sai da aka bashi abin da zai gaya mana. Ce musu kaza, in an yi tambaya ce to ga amsa, wani hukunci kuma dama hukunci ne a sauko da shi a idan wa mutane su ji, ba za gama da mutane ba abin da ya rage. Ranar tashin alkiyama ba mutumin da zai je ya ce a shi haka ya rayuwa ba annabi, ko kuma bai taɓa jin ma abin da ake kira annabi. Yanzu haka shi yasa hujja ta riga ta kare. Sannan wa arsalahu bil bayyinati, ya kuma ainihin aiko su da dalilai, wa ayyadahum bil mu'jizat, ya kuma ƙarfafa su da mu'jizozi. Idan jama'a suna aikata wani abu, to manzo in ya zo sai ya yi sama da nasu, fiye da nasu, don a nuna musu cewa wannan bana Allah ne, nasu kuma ne nasu ne na karan kansu, kira kansu. Ibtada'ahum bi nabiyyi Nuhan, wayanda aka fara daga cikin waɗanda suke masu gargaɗi da wa'azi, sai aka fara da annabi Nuhu alaihi salam. Shi ne wanda ya zanto farkon mai wa'azi, wanda kuma ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, ba ɗan kaɗan ba. Sannan wa khatamahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ya cika saƙon kuma gaba ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cika annabawan gaba ɗaya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ne ba littafin da za a yi bayan Alƙur'ani, ba manzon da za a yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama, yanzu ba abin da ya rage sai aiki, sai karantawa, sai fahimta. In aka karanta aka fahimta, magana ta kare, sai a yi aiki. In aka yi aiki sai a samu sakamako mai kyau. Wa annahum wa in kanu, wa annahum cewa su, wa in kanu ko sun kasance bashar, wato mutane ne su annabawan, yajri alaihim kathirun min al-a'rad al-bashariyya, wanda da yawa duk wani abu da ke bijiro wa ɗan adam su ma yana bijiro musu. Fa ya'kuluna, suna cin abinci, wa yashrabuna, suna shan abin sha, wa yamriduna, kuma suna yin mashashara na rashin lafiya, wa yasquna, suna rakana, ko ba sa rakana? Suna rakana. Wa yasifuna, suna samun lafiya. Kaga sannan wa yansibuna wa yazkuruna, wa yansawna wa yazkuruna, nan ne mantuwa, suna mantuwa sannan kuma suna tunawa. Ko kuma ta baya Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya mantuwa a sallah ko ɗaya daga cikin sahabban da ake kira da daidai ne ce, ya Rasulullah, a kasuwar salatu al musulma, wai sallar nan ka an rage mana ita ne ko kayan mantuwa? Annabi ya ce, ma kasu ma nasitu wa ma kasu, ban mance ba kuma ba tauye ta ba. To da ƙarshe dai annabi ba tambaya yayi ba, sai ya tambaye sahabbai ya ce, abin da zai daina ya faɗa haka ne? Suka ce haka ne ya rasu. Me yayi? Sai ya cika sallah, ya yi kuma sujjada. To kaga wannan shi zai gwada ma shi su ma suna mantuwa. Na fata na fahimce su. Amma zai yi mantuwa su kuma ta zama karantarwa ga al'umma. Yanzu inda hakan bai faru ba, to ya za mu gane hukuncin? Kaga ba za mu gane ba. To amma da suka yi mantuwan sai aka samu shari'a a ƙarƙashin sa, na aka sa abin da za ka yi domin kuma ka samu ɗoruwar wanda yake ba shi a da dai kana ya zama ya rage sallah, sai ya zama kuma ba a samu hukuncin da za a gyara ba, sai aka tafi haka, to da haka muke ta tafiya ke.
Sannan ya ce wa yamutuna wa yahyuna wa yahyuna, suna mutuwa suna rayuwa, yadda 'ya'yan Adamu suke, kamar yadda yanzu muna rayuwa ko akwai kuma da za mu mutu, to haka annabawan Allah masu. Ya ce fahim akmalu khalqin lahi ta'ala ala al-itlaqi, amma fa a sake ba kaidi, su wayannan su ne cikakkun halittun Allah. Cikakkun halittun Allah su ne annabawan Allah, manzannin Allah, ba wanda ya kai su cikar halitta. Wa afdaluhum bila istisna'i, sannan kuma su ne waɗanda suke mafifitan al'umma, babu wani togewa a ciki, ba abin da za a toge. Su ne mafi cikar halitta, su ne kuma mafifita daga cikin al'umma. Wa annahu la yatimmu imanu abdun, cewa kuma imanin wanda yake bawa baya cika illa bil imani bihim jami'a, sai kuma ya zanto wato sun yi imani, kayan imani da ainihin annabawan baki ɗaya. Lokacin da kuka ce wani annabin baka yarda da shi ba ko baka amince da shi ba, to kamar ka rusa su ne gaba. Dole ne kawai annabawan da aka ba da labari 25 a Alƙur'ani da wanda ma ba a ba da labarin su duka yadda annabawa ne. Manzannin da kuka ce ka yarda manzanni ne, shi ke nan magana ka zanna lafiya ke. Amma in ka motsa ka ce ba su wannan annabi ba ko kana kyamar wannan annabi ba, dukkan su ka kyamace su. Shi ne sai ya ce jumlatan wa tafsila, ya zanto ka yi imani da su gaba ɗaya a jumlance, sannan wa tafsila da rarrabe. In aka ce a rarrabe, ka yi imani da wannan annabi, ka yi imani da wannan annabi, ka yi imani da wannan annabi. Wa zalika, wannan li adillatin naqliyya wal aqliyya al atiya. Yace duk labarin da muka ba ku ba haka ba, saboda dalilai wanda za a cira su da Alƙur'ani da hadisi, da kuma dalilai waɗanda suke na hankali wanda za a ba misali ko a gaya ma bayani na hankali wanda za su zauna. Na farko, al-adillatu naqaliyya, hujjoji da aka cira ko wayanda za a gaya mana. Na farko ya ce ibaruhu ta'ala an rusulihi wa an bi'satihim wa risalatihim fi qawli. Na farko, ba da labarin da Allah madaukakin sarki yayi game da manzanninsa da kuma tayar da su da yayi da sako da ya ba su shi Allah madaukakin sarki, inda Allah din yake gaya mana a cikin suratul Nuh, yana ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Nahl ne ba Nuh, cikin suratul Nahl Allah madaukakin sarki ce wa laqad, tabbas wallahi, ba'athna fi kulli ummatin, mun tayar cikin kowace al'umma rasulan manzo. Kowace al'umma mun tayar mata manzo. Manzon in ya zo zura musu ido yake yi ko me yake yi da su? A'a, bai zama a ne ibudullah, sai ya ce da su ku bauta wa shi kaɗai. Sannan sai ya ce da su waje ta ne taghut, to nisanci taghut. Shi kuma a taghutu amun tagutu ya game komi, kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba, wato ne tagutu ne. Bauta masa aka yi, aw mata ko bin sa aka yi, aw muta ko ta'a aka masa, aka bar na Allah, to ya zama tagutu. Shi yasa zuciyar ɗan adam ma tana iya zama tagutunsa. Allah ya ce a yi gabar, zuciyar ta ce in ba za a je ba, kuma ya bi ta haka ta tafi, to ta zama tagutunsa. Ra'ayinsa ya zama mai Allahnsa, son ransa. Sannan har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya mana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaq wa Yaqub wal asbaq wa isa wa ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayk min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima.
Rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu 'azizan hakima. Allah madaukakin sarki yana gaya mana suratul Nisa, ya ce da mu, Allah ya ce, inna auhayna ilayka, mun yi wahayi gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi wa annabi Nuhu alaihi salam, ba shi kadai ba, wannabiyina, da annabawa, min ba'dihi, bayan sa, bayan annabi Nuhu ya wuce akwai annabawan da su ma sun zo sun yi wa'azi. Sannan wa auhayna ila Ibrahima, mun yi wahayi wa annabi Ibrahima, wa Isma'ila da Isma'ila, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, wa asbaq da jikokinsu, wa Isa da annabi Isa alaihi salam, wa Ayyuba, mun yi wahayi wa annabi Ayyuba, wa Yunusa da Yunusa, wa Haruna da Haruna, wa Sulaiman da annabi Sulaiman. Allah ya ce wa atina Dawuda, mun ba wa annabi Dawud littafin Zabura ya karantar da al'umma, ya fahimtar da su, ya ganar da su. Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzanni, akwai manzannin da tabbas mun baka labarin su min qablu, tuntuni. Sannan wa rusulan lam naqasushum alayka, ko da mun gaya kaga ba sa alqur'ani ne ko? Shi yasa can baya muka ce waɗanda suka zo da alqur'ani kai imani da su, waɗanda ba baka ji sunan su a alqur'anin ba kai imani. Duk wani manzo kawai ka yarda da shi, ka amince shi ke to imani da ya ce. Amma ka ce kai na cikin alqur'ani ba ka yarda da shi, to ka rusa gaba ɗaya. Tunda yanzu ai gashi alqur'ani ya ce ya ba wa annabi labari wa'yansu ko wa'yansu kuma bai ba shi labarin su ba, to sai ka ce baka yarda da su ba. Dukkan su dole ya yarda da su. Allah ya ce wa kallama Musa takliman, Allah ya yi magana, takallama Allah ko wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana da annabi Musa magana. Sannan rusulan, manzanni ne, mubashirina, masu yin albishir, wa munzirina, kuma masu yin gargaɗi. Albishir ga wanda ya bi Allah, ya yarda da abin da Allah ya sauka, ya yarda da manzon da ya zo lokacin, to shi ina ana masa albishir da zai shiga aljanna. Wa munzirina, suna gargaɗi ga duk wanda ya kauce wa karantarwar ta annabi wanda yake zamaninsa da wanda ya zo har ƙarshe, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma ana masa gargaɗi in ya mutu ga inda zai fara, shi ne wuta. Don me? Ne Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatan ba'da rusul, don kar mutane su ce ne ai Allah madaukakin sarki ba ka saukar mana ainihin manzanni ba bayan manzanni sun gabata. Don haka Allah ya aiko manzanni dalili ne. Ka ce kai ba gama wata, to ba karanta da kai Alƙur'ani ba karanta ba ne saboda Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ko al'ulama wa warasatul anbiya, malaman nan su ne magada annabawa. Da annabawa suka tafi lahira kuma ba su bar musu wai ba shaguna suka bar musu ko wasu taskoki na arziki ba. A'a, alqur'ani aka bari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ake ta gado, ake ta tafiya. Tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, tabi'i tabi'i suka yi, salafus salih suka yi, har yau har gobe shi din ake bi. Haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiya har duniya ta je ƙarshe. Da wannan littafi da shi za a yi aiki, hadisan nan su za a yi aiki, su ake tafiya su. Babu wani abu da zai. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi, hakiman, mai hikima. Haka nan wa fi qawlihi, haka nan cikin faɗin sa ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cikin suratul Hadid, yana ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, tabbas wallahi mun aiko manzanninmu da dalilai da hujjoji. Ba annabin da zai zo ba ba shi abin da zai fara ba, kuma ya yi fito na fito da wayanda suke tare da shi, kuma ya galba a kansu. Sai dai wanda dama abincin wuta ne, ko an ci galba a kansu, shi zai koma ya doge a kan iyaye da kakanninsa, addininsa da iyaye da kakanni. Ga gaskiyar ya gane, amma ba zai iya wani a duniya. Sannan ya ce wa anzalna ma'ahum kitaba Mun saukar tare da su littafi, ma'ana mun saukar littafi, su kuma da aka aiko su muka ba su wannan littafi. Wal mizan, da kuma wato yadda ce suke ko ma'auni, ba don komai ba ne ya komo nasa bil qisti, don su tsayu a tsakanin mutane da adalci. Ba wanda ya kai annabawan Allah adalci. Duk wani wanda zai sai dai kwaikwaye su. Annabin Allah in yayi hukunci, babu wani wanda zai taka masa kara ko daga masa kara, za ce ko. Wa fi qawlihi, haka nan cikin faɗinsa, Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Mai girma da ɗaukaka yana ba mu labari cewa wa ayyuba, kina musu labarin annabi Ayyuba, iz nada rabbahu, yayin da ya kirayi ubangijinsa. Me yake faɗa? Rabbi, ya ce ya Ubangiji, anni massani ad-durru, ciwo ya shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Nan an gaya annabi Ayyuba akan ya roƙi Allah wa ciwon nan da yake damun sa ko zai samu sauƙi. To shi ne tashi bai ce Allah ina fama da ciwo ka warkar da ni ba. A kawai ce lanta masa ya ce anni massani ad-durru, ciwo ya shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Kaga jin kan ai yana daga cikin a bashi lafiya, ya samu lafiya ya warke, jin kai ne. To kuma Allah shi ne mafi jin kan masu jin kai. Wa fi qawlihi, har yanzu faɗin sai ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa annahum ko innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah madaukakin sarki yana gaya mana yanzu cewa wa ma arsalna qablaka, manzon Allah ke, ba mu aiko ba gabanin ka ya Rasulullah, min al-mursalin, daga cikin manzanni, illa annahum la ya'kuluna ta'ama, face su suna cin abinci, sannan wa yamshuna fil aswaq, suna shiga kasuwa, su yi wace da su je su biya buƙatar su kamar yadda kowa yake yi a cikin ainihin wato gaba garin mutane. Wa fi qawlihi, haka nan cikin faɗin sai sake cewa wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'atuhum al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin, tabbas mun ba Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu. In baka sani ba, fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, su sun fahimce su, sun gane su. Iz ja'ahum, yayin da ya zo musu da dalilan da hujjoji. Allah ya ƙara gaya mana har yanzu wa in akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza la yas'al as-sadiqina an sidqihim wa 'adda lil-kafirina 'adaban alima. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz akhadna mithaqa minan nabiyina, tina musu ya Rasulullah yayin da muka karɓi alƙawari ga annabawa, mithaqahum, muka karɓi alƙawarin su, wa minka, da kai karan kanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin, da annabi Nuhu alaihi salam, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, da annabi Nuhu, da annabi Ibrahim, da annabi Musa, da annabi Isa ibn Maryam ta Maryam, wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, tabbas mun riƙe alƙawari wanda yake mai kauri mai girma a gare su. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, za a tambayi waɗanda suke masu gaskiya game da gaskiyar su, amma wa a'adda lil kafirina azaban alima. Masu gaskiya za su samu wuta, su kuma kafirai an musu tanadi na azaba wacce take mai raɗaɗi ranar tashin alƙiyama. Allah ka kare mu. Saboda haka kun ga Allah madaukakin sarki yana gaya mana annabawan Allah sun karan kansu. Allah madaukakin sarki ya ba su alƙawari su zo nan duniya da musu bautata musu, su koma zuwa gare shi. To bare mu wa'anda ba Ba mu ga waɗanda suka ga suka ga suka ga suka ga suka ga suka ga annabawan Allah. ‘Yan baya baya, sannan kuma su ma bayan mu, su ma sai su ba da labari na wa'yansu sun gabata. Yanzu ga malama da kusa da suka wuce za a ce, ko? Shehu Usmanu sai muna jin labarinsa. Shekarun kuma su kai 200 ma ko? Bai wuce 100 da wani abu ba ce. Amma labarin suka zo. Don haka yanzu irin manyan malaman da suka rasu tun da ne Shehu Abubakar Gumi, Shehu Ismail da wasu manya duka sun wuce. Yanzu wayansu da muke raye da su ma ba su gan su ba su ma. Sun tafi, sai dai labarin su suke ji. Sai dai da Allah ya azurta mu da wannan zamani da muke ciki, na za ka ga mutum ne a hoto za ka ji maganarsa. Sai a ce ma ai wane ne ke nan. Wayancan kuma da suka gabata gaba ɗaya sai dai kawai labari. Za ka ji an taɓa yin wani in ya yi littafi sai a ce littafinsa. Mu kuma yanzu Allah ya azurta mu da zamani wanda yake za a haska mutum yana magana, kai ka ce za ka je gidansa ka same shi. Kuma shekara barkatai da wucewarsa ya tafi. Amma yana magana kai kana ganin sa kamar ka ce wane ya kore sa. Sai na biyu ya ce ikhbaru rasul sallallahu alaihi wasallam an nafsihi wa an ikhwanihi an min al-anbiya'i wal mursalin fi qawlihi. Sai kuma ba da labari da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga karan kansa da kuma ƴan uwansa daga annabawa da kuma manzanni a cikin faɗarsa ya ce ma ba'asa Allahu min nabiyyin illa anzara qaumahu al-a'war al-kadhdhab, al-a'war al-kadhdhab, Masih ad-Dajjal kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'asa Allahu min nabiyyin, babu wani annabi da Allah zai tayar, ma'ana ya aiko, illa an qaumahu, face ya ne ya yi wa mutanen sa gargaɗin cewa al'awa al-kadhabu, mai ido guda ɗin nan wanda yake makarishi shine Masihi Dajjal. Sai ya ba su labari ya gargaɗa da su wannan yana nan tafe, yana nan faruwa kai da tun annabawan baya har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wa fi qawlihi, faɗin sa kuma ya ce la tufaddalu bainal anbiya, kar ku fifita tsakanin annabawa, ku ce wani ya fi wani. Amma nan ka gane tawazu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ne mafificin nasu. Allah karan kansa ya fifita shi a kansu, ko ba ka ba? Amma sai ce kar ku fifita tsakanin annabawa, ma'ana ku daidaita su, dukansu annabawa ne. To amma kuma Allah shi sai ya ɗaukaka shi, ya zama shi ne mai mafificin su, afdalu, shi ne mafificin su. To amma saboda kaskantar da kai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kar ku fifita annabawa, kar ku nuna wani ya fi wani. Wa fi qawlihi lamma sa'alahu Abu Dharr an adad al-anbiya, haka nan cikin faɗansa yayin da Abu Dharr ya tambaye shi game da adadin annabawa wal mursalin da manzanni minhum daga cikin su, fa qala, sai ya ce 120,000, wato sun kai 120,000 ko haka lissafi ne, 120,000, 120,000. Wal mursalina minhum, manzanni daga cikin su kuma 313, wato manzanni, kuma dai adadin annabawa gaba ɗayansu 120,000. To daga cikinsu kuma akwai manzanni. Kusa akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Shi annabi in aka ce annabawa manzo zai amsa, amma aka ce manzanni annabi ba zai amsa. Don shi yasa aka faɗi adadin su nan 120,000 gaba ɗayansu. To ma cikinsu kuma akwai me? Akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su su karantar da al'umma, su ne ake kira manzanni. Su wancan annabawa ana musu wahayin su yi ibada kawai, khassa, ko gidansu ba sa wa'azi, annabawan Allah. To amma manzanni kuma za a ce wa anzir ashirataka al-aqrabin da tukunna ma ko kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam fara wa'azi daga gida, Sannan ka fita ka kuma shiga duniya ka ta wa'azi. To don haka su kuma su 300 da me 110, 313 manzanni zalla masu wa'azi ke, masu kiran mutane 313. Cikin nawa kenan? Cikin 120,000 an cire 313, su ne manzanni. Kaga su ne kaɗan kenan, wayancan sun fi yawa. To amma a cikin nasu ma guda nawa aka faɗa a Alƙur'ani? Guda 22 su suka zo a cikin Alƙur'ani. Amma dukkan su da wanda suka zo a Alƙur'ani cikin 113 da wanda aka ce 20,000 a 120,000 ɗin, kaf ɗin su gaba ɗaya mun yi imani da cewa annabawan Allah. Wannan shi ne imani da gaskiya. Baka gan su ba, baka ji su ba, baka san su ba, ba a ambace su ba, an faɗi akwai su da akwai su. Wafi qawlihi, haka nan cikin faɗin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi law anna Musa kana hayyan ma wasa'ahu illa an yattabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na rantse da wanda rai da yake hannunsa. Waye kenan? Allah. Ya rantse da Allah kenan yake nufi. Yace da Annabi Musa alaihi salam yana raye, to ba abin da ya hana shi sai ya yi shi ma biyu ne zai. Yanzu in iya raye kenan, shi ma da shari'a ba zai aiki shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka haɗuwa za a yi Alƙur'ani. To kai da aka ce ma Annabi Musa in iya raye zai bi Alƙur'ani, to kai kuma da ka zo ma annabi ma baya raye, kuma an ce littafin sa ne na ƙarshe ko? To sai ka ɗauko littafin wancan ɗin wanda aka ce shi ɗin ma in iya raye, sai ka riƙe shi, ka ce kai ba za ka bi wannan manzo ba. To ai ƙarya ce kenan gaba. Domin yadda da wancan manzo shi zai sa ka yarda da wannan manzo, saboda duk kiran da suka yi kira ne guda. Ba annabin da ya zo bai kira mutane zuwa su zama musulmai su yi sallah. Kowanne annabi in ya zo ya ce su yi imani, bayan sun yi imani ba su tsaye da sallah. To wani annabi ne ya zo wanda ba sallah yake yi ba? Kaga babu shi. To tunda babu shi, ashe in ka ce ka yi imani da wancan annabi, to ya yi sallah, ya yi musulunci. In wani ya zo kuma ya kira irin wannan, sai ka ce kai baka yarda da shi ba, sai wancan da za ka riƙe. To duka ka rusa su, ƙarya kake da ka riƙe wannan kake yarda da shi. Wa fi qawlihi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: zalika Ibrahim, wannan shine Annabi Ibrahim, lamma qila lahu ya khairal bariya, tawadu'a minhu sallallahu alaihi wasallam. An kira Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai ya khairal bariya, ya kai mafi alkhairin jama'a, sai ce a'a, wannan Annabi Ibrahim ake kira da wannan, ba ni ba. Amma me yasa ya faɗi haka? Saboda tawazu, kaskantar da kai irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ne afdalul anbiya, shi ne. Amma da aka kira shi da irin wannan lafazi, to sai kaskantar da kansa. To gaji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za a iya kiransa da haka, fiye da haka ba za a kira shi. Da aka samu wani yanzu lokacin masa malam wani ma bai amsa. Wa fi qawlihi, haka nan faɗin sa tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ce: ma kana li abdin an yaqula inni khairun min Yunus ibn Matta. Yace baya dacewa ga bawa ya faɗi irin wannan kalma cewa ni ne mafi alkhairi fiye da Yunus ibn Matta. Wa fi ikhbarihi sallallahu alaihi wa sallam anhum lailatul isra'i, yayin da yana daga cikin ba da labarin tsira da amincin Allah subhanahu gare shi game da su a lailatul isra'i, iz jumi'u lahu hunaka bi baitin muqaddas wa salla bihim imaman lahum. Lokacin da aka haɗa masa su a baitul muqaddas, ya musu sallah, ya zama limamin su. Kama annahu wajada fi samawati Yahya wa Isa wa Yusufa wa Idrisa wa Haruna wa Musa wa Ibrahima, kamar yadda ya je a ainihin sama ya sami su baki ɗaya cikin samai, ya samu Yahaya, ya samu Isa, ya samu Yunus, ya samu Idris, ya samu Harun, ya samu Musa da Ibrahim.
Wa akhbara anhum amma shahadahu min halihim, ya ba su labarin abin da ya ainihin halarta na ainihin halinsu, ma'ana abin da ya samu na lafuransu ya ba su labari. Ai mai zamani da su ya je yana ba su labari. Me yasa? Saboda Allah ya ba shi labari cikin Alƙur'ani. Wa fi qawlihi, cikin faɗinsa har yanzu ya ce wa inna nabiyallah Dawud kana ya'kulu min amal yadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai annabi Allah madaukakin sarki, ma'ana annabin Allah Dawud, kana ya'kulu min amal yadi, ya kasance yana aikin hannunsa, ma'ana yana cin abincin da ya aiki da hannunsa. Me yake gwada mana kenan? Ba da gari banza ko yawwa. Don ka zama malami ma ba za ka zanna kawai a zaure kana zaune a kawo maka, sai ka tashi ka in karanta ba ka samu sana'a sai kana yi ko.
Malam ba cewa kenan, malam, me yasa aka ci almajiranci?
Albarkacin almajiranci.
Almajiranci albarkacin almajiranci.
Tsubu ne. Yawanci masu faɗa wannan tsubu suke yi. Albarkacin almajiranci da tsubu yake. Yana zaune baya noma, baya sana'a, baya karantarwa, kawai yana da zama albarkacin almajiranci. Eh? Albarkacin almajiranci ka karantar da al'umma. Su kuma suka ga ka dage kana karantar da su, su kuma su yi ma wani abu. To wannan shi ne albarkacin almajiranci. Na ma ba sake jiki za ka yi ka zanna daga ba kana zai ba su ba. Dole ka yi kice kice kai ma. Yau ne ka ɗan takuka ana wasu su kuma su tallafa ma ka tashi. Amma ka shuka da buzu ka zanna kawai, wannan yanzu ya ce kaza ka ce kaza, ka gindaya masa wasu abubuwa ya kawo ka ce albarkacin almajiranci, albarkacin zubu ne. Allah ya sauka. Sannan sai ya ce kuma, wato wannan yana nuna mana har yanzu ne magana Annabi Dawud da ɗin nan, mu zanto za mu iya yin aiki da hannu kar mu zanna mu sake jiki kawai. Ba a so kasalallen mutum, ba a so kasala, domin kowa zai ci zai sha ko wataƙila za ka ga wata ƴar riga mai kyau kana buƙatar ka siya, wataƙila za ka ga wani abu mai ɗan kyau wanda kana so ka siya, amma kuma ba sana'a, ba kasuwanci, ba abin da kake yi, haka kawai za su samu ba. In ko aka ce za a zauna haka ba ya to ɗayan biyu, ko mutum ya zanto mai roƙe-roƙe kullum yana ƙofar masu abu, ko kuma ya zama ɓarawo da yana son buƙatarsa ta biya da sai ya yi ɗaya. Saboda haka duk sana'a da mutum zai yi in halattacciya ce ba ta da ƙasƙanci. In wani yana ganin ta makaskanciya ce, kai kuma kana ganin ta da daraja, saboda nan kake samun abin da za ka ci. Saboda wani su wani da sana'a masu cewa da ke ko da tura wani kawai da sauwa ko yana nuna ne ba yadda yake yi. Wani kace masa ko an wani da kula ma dan samu na goro ci Allah ya sauka tura wani Allah ya kiyaye. Amma ba za ka tura ba, za ka tura a jikin hannun a jikin wani ko. Allah ya sauka. Na uku ya ce iman balayin min al-bashar min al-muslimina, imanin biliyoyin al'umma daga mutane musulmai wa ghairihim da wayansu su min ahli kitabi daga ma'abuta littafi, min yahudin da Yahudawa wa nasara da nasara, bi rusulillahi, wato imanin su da manzannin Allah, wa tasdiqihim aljazim da kuma gaskantawa su wanda yake yanke, bi risalatihim da saƙonsu, wa tiqadihim kamaluhum da kuma kudurta cikar annabtarsu, wastafa Allahu lahum da kuma zaɓin da Allah ya zaɓe su. Mun yadda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su. Zaɓe na Allah kuma ba wanda ya isa ya ja da shi. Wannan ba annabawa ba, ko a yanzu da muke ciki Allah yana iya zaɓen wani ya ba shi abin da ya baka ba. Kuma duk ƙoƙarin ka ba za ka gano shi ba. Ya riga ya tsine maka. Sai me? Sai haƙuri. Yadda Allah ya ajiye ka, to step ɗin da Allah ya ajiye ka sai ka tsaya ba. Kar ka ce kuma dole sai ka haura ta. In kai garaje sai ka faɗo.
Ɗayan da kake kai ma sai ka rasa shi. Haka ita rayuwa take. Kuma a matsala ita ta rayuwar duniya kullum kar ka duba na gaba da kai. In za ka duba na gaba da kai, to ba za ka gode wa Allah. Misali, Allah ya baka 5,000, to kar ka duba da 10,000 ko sama da haka. A duba wani waigawa za ka yi, sai ka ga wani wai da 1,000 ma, da wannan ba ka fi shi ba, ka fi shi. Amma in ka ce lokacin da ka samu 10,000 ko 5,000 sai kana hange mai miliyoyi, to fa in ba sa'a ba kullum ƙara buɗawa kake wajen buri ke, sai ka yi tsuwa ne. Shi yasa za ka ga ɗan adam wai shi ne kuɗi ta kowane irin hali, a gurin hayar kamo can riƙe can haramun ne, ƙwace ne, zamba cikin aminci ne ma kawai ta kowane iri wa shi ne samu. Amma in kana duba na ƙasa da kai, to za ka iya gode wa Allah, za ka iya gode wa Allah saboda ka yi. Sannan kuma in ma Allah ya baka 5,000 ɗin ko bai baka su ba, sai Allah ya baka lafiya, kana da lafiya, to ka wai ga wani yana can kwance a gida, ko zuwa asibitin ba bai samu ba saboda babu abin zuwa asibiti. Kaga ya samu, kai ka samu lafiya har za ka iya tashi ma ka je ka nemo wani. Amma sai kana hangen wani da yake nesa kana kallon sa, lokacin da kake hangen wani nesa, to za ka taɓa gode wa Allah. Kullum cikin buri. Allah ya sa mu dace. Al-adillatul aqliyya, sai hujjoji ko dalilai na hankali. Rububiyyatihi na farko kenan, wa rahmatihi ta'ala, rabbaniya irin ta Allah subhanahu wa ta'ala da jin kai irin na Allah madaukakin sarki. Daga tariyani wayannan abubuwa guda biyu suna hukunta irsalin rusul minhu, cewa su manzannin Allah nan wato aikakku ne daga Allah madaukakin sarki ila khalqihi, zuwa ga halittunsa. Liya'rifuhum, don su san su, bi rabbihim, da ubangijinsu, wa yurshiduhum, su kuma shiryar da su, ma'ana su nusar da su, ila ma fihi kamaluhum al-insani, zuwa ga abin da zai cikanta musu mutuntakarsu, zama mutane cikakku. Annabawan Allah da suka zo suna karantar da addini, suna karantar da imani, kuma suna karantar da tarbiyya. Da yin zamantakewa za ka yi da mutane da makwabta da iyalai da 'ya'ya da komi, suna karantar da wannan. Ba su tsaya ga wai kai ce la ilaha illallah, kar ka bauta wa kowa sai Allah, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, har da ɗabi'u. Saboda haka alkhul shi ma ɗabi'a karantarwa ce. Za ka yana ga irin tafiyar da annabi yake, ga irin kaza da yake, ga irin kaza da yake, ga irin kaza da yake, saboda me? Saboda ya koyi da shi. Sannan sai ya ce wa sa'adatihim fi hayatayn al-ula wa thaniya, da kuma rabautar su wacce take ta rabauta guda biyu wanda suke na farko da na biyu. Wanne ne na farko? Shine duniya. Wanne ne na biyu? Shine lafiya. Na biyu ya ce kaunuhu ta'ala khalaqal khalqa li ibadatihi, kasancewar Allah madaukakin sarki ya halicci halittu don me? Don su bauta masa. In qala azza wa jalla, yayin da mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljanna ɗan adam ba sai da su bauta ne. In qala azza wa jalla, yayin da fa haza yaqtadi istifa'ir rusul wa irsalihim, ashe wannan shine zai hukunta ma zaɓin da Allah ya yi wa annabawa da kuma aiko su da ya gare su, su bayi. Li yu'allimuhum al-ibada, li yu'allimuhum al-ibadata, dan su karantar da su ibada, kaifa ya'buduna ta'ala, ta yaya za su bautata wa Allah madaukakin sarki, wa yudiqunahu, ya za su yi masa. Kaga shi karantarwa ce, ba haka nan ba su ce ku yi kaza sai an koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar da wani ya tambaya, sallah aka karantar da shi. Kai shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai da mala'ika Jibril ya zo ya karantar da shi ko yadda ake sallah, sannan ya karantar da al'umma. Ba a inganta haka ma a kasuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi da ka ba sai da aka karantar da shi. To kai waye yanzu za ka yi ibada da ka? Wani gani a goma na yi kawai ko a garin ma na yi, ba ka je makaranta ba, ka tambaya ba, kawai shi ke in an zo sallah ka ci ko kafa ka zo kai ma a ce shi ke da aka Allah ya karɓi addu'a a ibada. To ko dole kawai sai an nemi yadda za a yi a kusanci inda ake ainihin karantar da addini don mu fahimci menene addini. Ana taɓa ka, kana da dalili, kana da hujja, ka san me kake yi, kanka a waye, baka da matsala. To wannan ita ce ibada wanda ba fiya a wajen Allah, ba na gani ana yi ba. Sai ya ce kuma wai ne una hun yadda za su ga istilka hiyal muhimma, domin ita ce mafi mahimmanci, allati khalaqahum min ajliha, wa dalilin ta Allah ya halicce su, ita ne ibada. Ba ce aka ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga shi asalin halittar kenan, asalin halitta da Allah ya mana mu bauta masa shi kadai, kan mu haɗa shi da kowa. To babu dole tun da ibada don ita ka halice mu, to dole ne tilas ne ko fahimci a take, ya za mu yi ta, dole mu fahimce ta, dole mu gano ta. Na uku, na ƙarshe ko ya ce inna kaunin thawab wal iqab murtabitani ala asari ta'ati wal ma'siyah fi nafsin fi at-tathhir wat taqdis wal qudsiyya. Ma da ya ce inna kaunin thawab wal iqab, lalle kasancewa samun lada da hukuma guda biyu kenan. Yace murtabitani, suna gwame ne, ala asari ta'ati wal ma'siyati, a guraba na abin da ya shafi wato da'a wa Allah da kuma saba masa, fi nafsin, cikin ran mutum guda ɗaya, suna haɗe a ciki. Kenan lokacin da Allah ya taimake ka sai ka riƙi mai yin da'a wa Allah, kaga ka guji mai hukumar Allah. In kuma ka ainihin ɗauki ainihin saba wa Allah, nan kuma ka ɗauki mai hukuma da za a maka. Bitadahiri wal qudusiyya, da tsarkakewa da kuma ainihin munantawa. Amrun ya katari irsalin rusul, a cikin wannan bai zanto ainihin dalilin aiko ne manzanni don su nuna mana ga tsarki ga kuma rashin tsarki, ga tsarkakakke ga wanda ba tsarkakakke ba, ga kyakkyawa ga wanda ba kyakkyawa ba, ga hanya mai kyau ga mummunan hanya. Shi ne fa dalilin aiko manzanni, ba wani abu suka zo. Wa bi'satil anbiya'i, da kuma tada annabawa, li an la yaqula an-nas yawm al-qiyama, ta da su da aka yi ba don komai ba saboda al'umma kar su faɗa ranar tashin alƙiyama, innana ya rabbana, mu ya Ubangijinmu, lam na'rif wajha ta'atika, ai ba mu taɓa sanin ya za mu yi mu bauta nema da'a din ba, hatta nu yi har ma. Kaga da ba mu ai hakan da ba ko ba ka taɓa jin cewa ga yadda za a yi wa Allah da'a ba, ya da'a take, ba ka sani ba. Sannan wa lam na'rif wajen ma'asiyati, ba mu san ma ya ne sabon naka ba, hatta na ji ta ne ba har mu nisance ta. Kenan sai ga an cakuɗa da sabon da ainihin ɗa'ar gaba ɗaya ya mutu su, tunda babu manzanni da suke karantarwa. Inda akwai manzanni kuma sun bambanta mana ko? Sun bambanta mana, akwai ainihin abin da ya shafi kyakkyawa, akwai abin da ya shafi mummuna, sun zama kala nawa? Kala biyu. Shi yasa manzanni suka zo su fayyace mana, su nuna mana ga kyakkyawa ga mummuna. Wannan shi ne dalili. Sai ya ce kuma wala zulmu yau indaka, babu zalunci a yau gare ka ya Ubangiji, fala ta'dibu na kar ka azabtar da fatakuna lahum hujjatun ala Allah ta'ala, sai zan zo sun samu dalili wajen Allah ko ba. To amma Allah bai bari haka sai ya yi kuma manzanni. Kaga nawa an yanke hujja kenan, ba wanda yi sai jira na tashin alkiyama ce ya Ubangiji kaza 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 kaza, ni ba wani manzo da manzo bai zo ma bai ba taɓa karanta ba Alƙur'ani ba, malama a garin ko a jihar ko a ƙasar ko a ina na babu. Musamman wannan zamanin namu da muke ciki, mu kullum zamani yana ƙara nuna mini ba ƙara ci gaba ne yanzu. Inda Babu abin da ya shafi kayan na'ura, wataƙila wani zai zanto yana wata uwa duniya bai san ma ana musulunci ba ko? To amma yanzu lokacin da za ka je ba ka samu wani yana da waya a hannunsa ba, kai hanya sai ga kamar yana da wuya. In shi ba da shi ne wani nasa yana da shi. Rediyo haka ya yi yawo a duniya ga shi nan. TV haka ya yi yawo a duniya ga shi nan. Kaga shi saƙon Allah yana zuwa ko'ina, yana shiga ta ko ta ina, ba wanda ya sai ce ko zai ba da hankali. Fakalar hazihi hala, wannan hali ya kasance iqtadat ba'sar rusul ko bi'satir rusul, ta hukunta aiko manzanni li yaqta al hujja ala al-khalqi, don a yanke hujja ta baya. An aiko manzanni sun karanta, ba ko sai ce ko bai taɓa ganin wa'azi ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu 'azizan hakima. Mun karanta ayan nan baya cewa manzanni ne waɗanda suke masu albishir sannan kuma masu gargaɗi. Ba don kuma suka zo suke albishir suke gargaɗin ba, dan kar ya zanto ainihin suna da dalili da hujja da za su gaya wa Allah ranar tashin alkiyama, shi sa aka aiko musu manzanni. Sai Allah madaukakin sarki ce wa kana Allahu aziza, Allah ya kasance mabuwayi sannan hakima mai hikima. Saboda haka shi kenan an riga an yanke hujja gare mu, an aiko mana manzanni, ba mu da abin da za mu gaya wa Allah ranar tashin alkiyama mu ce ya Ubangiji, mu ba mu yi karatu, mu ba mu fahimta ba, mu ba mu gane ba. To don me Allah ya ce ne farko? An ce wa maka da jinna wal insa illa liya'budun. Bautar kuma za ta yi maka ne? Ba za ta yi da ƙarfin rayuwa. Dole ne kawai sai ka yi karatu ko ka je inda ake karatu ko kuma ka bi kana tambaya kana gane ba. Duk abin da za ka aikata a ce ka san menene kake shi yake buƙata da musulunci mutum. Ba wai kawai tsabar kana ga ana yi kai ma kana yi. Yanzu matsala ce da ta shafi rayuwar duniya, a bincike muke ko ba haka muke ba? In mutum zai shiga sana'a sai ya tambaya wani ya ne matsalar da ke ta ina ta fi ruwa ruwa ne inda za a samu ne ko wace kasuwa ta ci ne, ina ake samun cinikin kaza ne. In nau'in abin da za ka siya ɗin sai ka samu wani ya karanta da kai wannan jabu ne, wannan mai kyau ne, in ka wannan ya yi kala kaza kaza, to kar ka siya, ba zai samu shiga ba. Sai ka bincika ka gane. Yo ibada ce kawai mutum zai zanna shi kenan, ba karatu, ba bincike, ba tambaya, ba komai, shi ne kawai yana nan gangara daga zanne kawai. Shi kenan kawai shi ranar tashin alƙiyama ɗauka sa aljanna. Muhala ba zai yi ba. Dole sai mun bincika mun gane, sai mun yi karatu mun fahimta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw mustami'an, ko sai ya ce wala takun khamisan. Ka zama malami mai karantar da al'umma, kuma sannan haka aka so shi ne mataki na farko. In haka ba ka samu ba, ka zama ɗalibin karatu komai karancinsa. Kullum a izala da kafa izala zuwa yanzu, da a ce kafin mu muna karatu, to ba wata aya da za a karanta ta shige mana, domin da abin da aka fara kira mutane ke. Ma za ga mutum ya shekara 45 yana izala ko 30, amma in ka ce karanta min fatiha ta shiga maka da yara, me ribar ka? Ba ci riba. Dole ne kawai ka yi bincike ka gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka zama malami ko ka zama ɗalibin karatu, ko min ƙarancin sa minti 5, minti 10, minti 30 ne ka je ka tsuguna gaban wani kai ka tashi ka shiga duniya. Amma sai fi sabilillahi tun daga ƙarfe 6 har 6 na dare na yamma, ka sake zuwa ka kwanta har gari ya sake wayewa, ba inda ka tsuguna aka ce ma alifu, ka ce alifu, ko aka koya ma fatiha koyarwa wadda take mai kyau. Ka share shekara guda a rayuwarka kana zaune haka, kai an samu matsala. Za a samu matsala. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara.
Da muka gyara kuma wallahi za mu ji daɗin rayuwa. Domin duk mutumin da yake ibada a bisa ilimi zai ji daɗi a ransa, ba shi da shakka, ba shi da kokonto. To ka zama wannan matakin da ke buƙata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka zama mai Hausa a menene mustami ko ka zama mai sauraro. Ana yi ka duka mai da hankali ka abin. To shi ma ba gagara yake ne. Minti 30 mutum ya ba da lokacinsa a ce ana karantarwa ya zai zanna, ba zai iya. Amma zai bata awa 5 yana surutu a majalisa yana taɗi. Yanzu wannan masallacin da muke sallah yanzu, insha Allah wani kira sallah sai mun samu sahu ya kai takwas ko haka ne ko ba haka? Ina mutane su suna ce suna da suna hira tukuna sai sun yi kiran sallah. Kuma hirar da za a yi nan, in dai hira ce ake yi, insha Allah da wuya a tashi ba a yi da wani ba. Da wuya a tashi haka nan banza ba a samu wani abin da aka yi ba. To haka za mu tafiya da rayuwar ke tafiya, tafiya. Muna gani kamar da lokaci, kamar da lokaci, kwatsam wata sai ka ji ka a kabari ya kwance. Allah ya samu dace. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙon ka iyaye mu wato da kuma sauran al'umma suka ga da imani da ya fi wasu safaransu. Marasa lafiya mu da suke, muna roƙon ka Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya muna roƙon ka Allah ka sarki ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana imani, ka ba mu wato damar mutu kamar da lafiya ka ba mu. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم باعد بيننا وبين معصيتنا كما باعدت بين السماء والأرض. اللهم أنت العفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله.